نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Wancan sati mun shigo babul masajid, babi game da masallatai da gina su da matsayinsu da abin da ya kamata a masallatai da abin da ba a yi, da hukuncin wanda ke raya masallatai da hukuncin mai kashe su da sauran abubuwan da muka karanta wancan sati. Za mu tashi hadisi na 8. Ga ka'ida hadisi na 9 za mu tashi, amma akwai wata matsala da na kalli bidiyon ban haɗe ta ba, shine sani ce za mu dawo hadisi na 8 sai mu ɗora inda mun tsaya. Wa anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra bi Hassan yunshidu fil masjid faqal fala hadha ilayhi faqala lahu faqala qad kunt laqad kuntu anshudu fihi wa fihi man huwa khairun minka, muttafaqun alayhi. Wa anhu, an karbo daga gare sa Abu Huraira. Hadisin da muka karanta na sama ga na Abu Huraira shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wasu mahaya dawaki, sai suka je suka zo da wani mutum da ake cewa gwamnan Yamama, wanda suke cewa Sumama bin Uthal, wanda mun haɗu kissa tai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta an yahi mai da sauransu. To an karɓo daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi yake cewa anna Umar, lalle Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah shaida da shi, marra bi Hassan, shi Umar ya wuce cimma wani mutum da ake cewa Hassan, Hassan bin Thabit, wato mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanzu Allah shi na da mawaƙa masu yi masa baituttuka, amma ba waƙa wagga ta kiɗi ba wadda aka sa turu a yi ganga ba ta ba, waƙe ɗin nan dai na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Hassan bin Thabit ana ci masa ash'ara shu'ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine mahi ɗaukaka cikin mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hassan bin Thabit wato yana cikin malamai da suke ce ma al-muhtadarimin, wato wa'in Laraba suka ce mutum muhtadarimin ana nuhin asha fil Islam wa asha fil jahiliya, mutumin da ya rayu cikin jahiliya bai musulunta ba, sannan kuma ya rayu cikin musulunci bayan ya musulunta. Don haka Hassan bin Sabit shekara ce 120, ya shekara 60 shina zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shina wa annabi kazallawa da zambo, sannan kuma da yan musulunta ya shekara 60 shina kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah a hadisin Buhari yake cewa ihjimhum wa rabbul qudus ma'aka, je kai musu zambo, ubangijin Jibrilu yana tare da kai. Manzo Allah ya bashi wannan lasin, ka je ka zage waɗannan da ke suka annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi musu zambo, Allah da Jibrilu yana tare da kai. Hassan bin Sabit ba shi dai an mawaƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Hudayya mawaƙi ne, sahabi ne, akwai Abdullahi ibn Rawaha mawaƙin manzon Allah ne, sahabi, akwai Kansa mace ce mawaƙin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu suna yabon manzon Allah sama ga abin da manzon Allah ya cincimci a yabe shi, ba su ɗauko muƙamin Allah su ba manzon Allah, suna tsayawa daidai labul na shari'a ba su wucewa. Don haka ko kai yanzu ka ɗauko baiti baiti wanda yake da alaƙa babu kiɗi cikinsa don yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a kai bid'a. In ka ɗauki ne matsayin Allah ka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ka azurtawa, shi ka kaza, ya san abin da zai faru gobe, aljanna sai ya ga dama ya sa mutane. Ka ɗauko matsayi na Allah duk ka rabe ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a yi ta lalamin matsayi ga Allah din babu komi, duk ka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kaga shirka ce. Jama'a mun gane ko? To Hassan sai ya shiga masallaci yana rera waƙa. Da ya zo yana rera waƙa, fala haza ilaihi, sai shi Umar ya harare. Mun san Umar ai. Umar bai bari a yi wani abu a masallaci ko ya ga an yi wani abu gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale. An gane ko? To Umar dan Haddabi sai ya harare Hassan bin Sabit saboda ya ga yayi wani abu cikin masallaci wanda bai ga ya dace ya yi shi ba, ma'ana yana waƙe cikin masallaci, sai Umar ya harare shi. Da ya harare sai Hassan faqala, sai Hassan ya ce laqad kuntu, haƙiƙa na kasance, unshidu fihi, ina rera waƙa cikin wannan masallaci, Wa fihi man huwa khairun minka, cikin masallacin ga akwai wanda hika alheri, bai hararan ba, bai min magana ba. To yanzu bari in tambaya, in muka ce cikin masallacin ga akwai wanda ya yi manzon Allah alheri, akwai wanda ya yi Umar alheri, wane ne shi Hassan yake son ya nuna ma Umar, wanda ya taɓa yin waƙa yana cikin masallacin bai hana shi, balantana shi shi taho nan ya ga yana waƙa hararai, yana so ya nuna mai manzon Allah ya ganai sallallahu alaihi wasallama yana rera waƙa cikin masallacin Annabi, bai ce bai bari ba. Jama'a, mun fahimta ko? Sannan muna da hadisi wanda mun karanta cikin fannin ta'amul, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidansa, wasu mata matasa guda biyu 'yan Madina suka zo suna rera waƙa ranar Idi. Ranar Idi manzo Allah yana tare da iyalinsa suna hira, sai ga mata matasa budare sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɗauki baituttuka suna rerawa. Manzo Allah ya juyar da huska ce yana kallon alƙibla, su ko suna nan tsakankanin su da iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna baituttuka suna jin daɗi a ranar Idi. Sai ga Abubakar ya shigo, sai na Abubakar. To Abubakar bai cika hwada ba kamar yadda Umar yake da hwada, bai cika ya mutsa mutum ba kamar yadda Umar yake, kuma mun karanta hadisan su a baya. Sai shi sayyidina Abubakar fana har huma yanzu ta yi zahi, sai ya tsawace su, har yake ce musu: "A mazamiru shaidani fi baiti Rasulullah? Turun shaidan gidan manzon Allah? Ku yanzu ku zo gidan manzon Allah da turu?" Abubakar ya musu tsawa. Annabi yana juyawa yana kallon wancan wuri, sai ya ce ma: "Da'ahu ma ya Abubakar." Abubakar, ƙyale su. Muna son mu nuna halaccin idan mata wasu wasu ne, ya halatta su buga ƙwarya ko su yi wasu abubuwa tsakankaninsu wanda ba a sa namiji ciki, wanda ba a wasu abubuwa na batsa da sauransu. Sai manzo Allah ce: "Da'ahu ma, ƙyale su, Abubakar, ƙyale su. Inna li kulli qaumin idan wa hadha iduna." Kowace jama'a suna da ranar murna, suna da ranar farin ciki, wannan shine ranar murna mu, ranar farin ciki, ba su tunda wasu wasu na su ci gaba. Jama'a, mun fahimta? Malam ya kawo wancan hadisi asar don a nuna sanya farin ciki da jin daɗi da walwala gawa ga iyalinka na gidanka. Kakka zamo gama ɗaya kowa bai jin daɗinka. Wannan shine shirin da mun kai da zo RTV. Haƙƙin da Allah ya azama bawa na iyalinsa, in suka in ya waye gari ba su yabai ba, ranar alkiyama bai shiga aljanna. Dole sai sun samu cikakken aminci tsakankaninka da kai da su. Allah ya samu dace. Don haka sayyidina Abubakar kun ga ya tsawace su, ya yi musu tsawa. Manzo Allah ce: "Ƙyale su, kowane mutum yana da ranar murna, wagga ranar murna mu ce, ba su tunda wasu wasu ne su yi waƙoƙinsu da sauransu." Jama'a, mun fahimta ko? Allah ya samu dace. Na biyu, Hassan bin Sabit ɗin ga ya haɗu da wata jarabawa. Jarabawa da ya haɗu da ita lokacin da aka wana na Aisha ƙazahin zina, da shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya ƙaƙa ƙazahin zina ga Nana Aisha da Safwan ibn Mu'attal. Daga ƙarshe sai ita Nana Aisha tana ƙarama ne, har aka tambayar in ta yi ta faɗi domin manzon Allah ya roƙa mata Allah, sai ta aza kuka. Abinda ka faruwa ya faru, kissa ce mai tsawo. To sai Hassan ɗin gaga shi mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga cikin waɗanda suka yada wannan kasai. Kaga ga jarabawa ce, bai gani ba, ba a yi gaba gare shi ba, labari ya jiya yaɗa jita jita, sai ya shiga ciki, shi ma sai ya faɗa wani wani ya faɗa. Kun san tsegumi yana daɗin faɗi ba a ƙwarai. Tsegumi, inda tsegumi ya kai aikin alheri, wani lokaci turbu shi ma aka yi, amma in wani abu na kaddara ko wani abu ya same ka da na haka sai an postin ɗinsa, sai an faɗi. Tsegumi yana daɗin faɗi. Da wanga ya faɗa mu wanga, sai aka samu kuma wata mata, ƙaunan matan manzon Allah, ita ma sai ta shiga cikin yaɗa ƙazahin, wanda aka ce ma Hamna bintu Jahash. Manzon Allah ya aure Zainab bintu Jahash. To ita Hamna uwarsu guda ubansu guda, ita ma sai ta shiga yaɗa ƙazahin wannan zina na Nana Aisha. Kaga yanzu waɗanda suke da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum biyu sun shiga. Na farko shi Hassan, mawaƙin Annabi da kullun tare yake da Annabi. Kaga in an ji magana ga baki ne, wasu suna tsaya su saurara saboda an san dan gidan na. Jama'a, kuna bai da ni? Hamna kaunan mata ta ce, uwarsu guda ubansu guda, ita ma sai ta shiga cikin yada wannan kasai. Na ukun su sai aka samu Mistah ibn Athas, shi ko yaron Abubakar na, dan aike ne, na ma'aikaci ne na kanta kam. Hasili ma akwai kuɗi na jalli waɗanda ya ɗauka ya bashi, duk lokacin da Allah ya hore masa ya ɗauko ya biya shi. Kaga alaƙa da shi, shi ma sai ya shiga cikin yaɗa mi ƙazahin zina. Allah ya yanke kawo ma manzon Allah wahayi sai da aka yi wata 3 kwana 90, manzon Allah, Allah bai faɗa mai bashin Aisha ta yi zina ko bata yi zina ba. Wahayi Jibril ya bata huwa, babu sako, Annabi bai san gaibu ba.
Nana Aisha duk an ka tambaita mamata Ummu Rumman, in ta tambaita in ke san ke wannan abin ke sai ta aza kuka. Shekara ta 11 abin ya faru, bata shekara 12 ba. Kaga bata ma san wani abu da aka ce mazina ba. Labari ne mai tsawo. Allah ya kawo ayoyi 18 cikin Suratul Nuru game da wanki na Aisha radiyallahu anha wa ardaha wa sallallahu ala zawjiha. Allah ya kawo ayoyi. To shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Nana Aisha take cewa lamma nazala uzuri, a lokacin da uzuri na ya sauko daga al'arshi, Allah ya kawo ayoyi game da ni, innal ladzina ja'u bil ifki, waɗannan da suka zo da kirkiren ƙarya, usbatun minkum, wasu jama'a ne cikin ku, la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi zaton sharri ne aka yi muku ku Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakka yi zaton mata ka yi mata sharri, bal huwa khairul lakum, alheri ne, don gashi yanzu an ambace ta a cikin Alqur'ani ila yawmil qiyamah. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ta kawo ayoyi, misa sahabbai da kuka ji an zargi matar Annabi da sahabi mai daraja, misa ba ku shiga cikin waɗanda za su hana wannan alfasha ba. Wato yana da kyau idan ka san mutumin kirki na mutum, ka ji an waɗai, ka yi ƙoƙari ka ƙwace, ka ce kai ka sa kawo min magana wani ƙarya haka, kakka yadda. Manzon Allah sai sama da Allah ya kawo ayoyi yayi ta zargin sahabbai, misa kuka yi shiru da kuka ji an wa mutanen kirki kazahi? Ya kamata ku yi magana. Allah ya ta kawo ayoyi. Da ƙarshe sai Allah ya wanke na Aisha, al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wa tayyibuna lil tayyibati wa tayyibatu lil tayyibun ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Da Allah na son ya nuna kazahin na, sai Allah ya ce al-khabisatu, kaskantattan mace, lil khabisina, sai kaskantaccen namiji. Me aka so a nuna nan? Danganta mugun abu sai ga wanda yake da mugun abu wanda ya cancanta gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mata ce, matan mutum kuma abu ke hulɗa ce. Da Allah yana son ya wanke na Aisha da Safwan ibn Mu'addal, sai ya ce al-khabisatu, kaskantattan mace, lil khabisina, sai kaskantaccen namiji, wa dayyibina, tsarkakakkin namiji, lil dayyibati, sai tsarkakakken mace. Allah haka ya kawo. Sai Allah ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun, waɗannan sun barranta, sun kuɓuta ga kahakin da aka yi musu, lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da wata irin gafara da arziki babba, shine aljanna firdausi a ranar alkiyama. Yanzu Allah ya kawo aya, an wanke su, ayoyi 18. Sai manzo Allah ya sauko sama mimbar ya ce a kamo Hassan, duk inda yake a kamo shi. Kun ji alaka ce da annabi wa mawaƙin annabi na, masoyin annabi na, hadisi ne na cikin kutubu sitta. Manzo Allah ya ce a kamo shi, ya ce aje a kamo Hamna bintu Jahash, kaunan matarsa, aka kamo ta. Ya ce Misda dan yaron Abubakar, aje a kamo shi, aka kamo. Ya ce gaba ɗansu a kwantar da su, a yi musu bulala 80 80, sun wa bayan Allah gazai. Bayan kare musu buloli 80, kowace bulala sai an ware, sai an ga haske hamuce a buga. Ba wai in za a mutum haddi ba na ya sha giya ko ya yi zina a sa wani kololo ana bugu shi da kai ne kai 16 17 saboda bai ji bulala ba. Ba ta ba bulala ta kware aka wa mutum, saboda mi? Ana so a kange shi daga wannan sabo. Bayan kare musu hukunci, sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce to abin da yasa kun ga shi Abdullahi dan Ubay dan Salul ba ya masa hukunci ba, Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wanda ya jibinci kirkiren ƙaryar shine Abdullahi dan Ubay dan Salulu, ra'isul munafiquna, shugaban munafikai na duniya. Shi ya kirkira abin, babu wanda ya san wannan abin sai shi. Shi ya kirkira, haɗa wani, wani haɗa wani, wani haɗa wani, har abin ya zagaya Madina. Allah ce to shi ka mai buloli ranar alkiyama. Allah ce lahu azabun, shi na da azaba azimun babba, za a sanya shi cikin wuta, a yi mai azaba daban akan yawa Aisha kasa hinzina. Kaga a yi maka hukunci na laihinka a nan duniya ya yi sauƙi bisa ga haɗu da hukuncin mi? Hukuncin lahira. Shine saqisatul gamidiyya, Banu Gamid, matan da ta zo ta ce manzo Allah ta yi zina, manzo Allah ya kalle ta kau da kai. Ta ce ya Rasulullah, na ce na yi zina, annabi kau da kai. Sai da ta maimaita wannan har sau huɗu don shaidu, nan ko da ma shaidu huɗu ake so. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bincika tana da hankali, aka ce lahiyar talau. A te a da auna a gan tana da ciki, aka auna aka tana ciki, ce to in ta haihu a zo da ita. Ta haihi da manzo Allah ya cikin marayu a kula da shi, aka ce a je a yi gina a je hita. A wata ruwaya cewa ta aqimuhu hadda alayya, manzon Allah ka tsaida haddin Allah garan, na aikata sabon Allah, ina son a yi mini hukuncin da Allah ya ci, ko mata aure ce. Don haka kaga tunda wanda yayi aure yayi zina jehe shi akai, shi a hadisi. Da ƙarshe sai manzo Allah ya sa matasan da suka kusanci balaga suka ɗauki duwatsu ba manya ba sun haka ma jiwa ta Allah ya mata rasuwa. Bayan ta rasu manzo Allah ya ce a fitar da ita, aka fitar da ita. Sai ya ce a je da ita cikin gida a yi mata wanka, a sa mata lifafi, a sa mata turare, a kimtsa ta, a kawo ta, manzo Allah ya mata sallah. Kai sallah annabi ya ma sallah, alaji ka sha kwana tsakanina da Allah ka sha kwana.
Shi ne sai ana biyan mutum bashi, annabi bai wa gawa sallah, sai ya ce kuwa dan uwanku sallah saboda bashi da ake biya. In an biya bashin, sai manzo Allah, don rashin yi ma sallah annabi na da rai, ana tsammanin kuma baka shiga aljanna a ƙwarai ku. Don haka annabi sai zo zai mata sallah, sai Umar ya riƙe rigarsa. A tusalli alaiha ya Rasulullah, innaha qad zanat. Annabi, sallah za kai mata, ta yi zina. Sai annabi ya ƙyale Umar. Kasan su Umar ba su son a yi wani abu kawai za su shiga kada a yi wani abu wanda su ganin su bai kamata girman annabi ya zube ba. Sai manzo Allah ya ƙyale Umar. Sai manzo Allah ya ce a daidaita sahu. An ka daidaita sahu, yayi ko bai ji shi ba. Aka daidaita sahu, annabi ya kabbara, ya mata addu'a, ya mata addu'a sosai. Bayan ya kare sai ce ina Umar? Sai ce gani. Sai ce innaha qad tabat, law qusimat tawbatuha min 70 min ahliha. A wata ruwa, law qusimat tawbatuha min ahli al-madina 70 lawasi'atuhum, wa hal wajadta rajulan min an jada nafs bi nafsiha lillahi azza wa jalla. Ya ce kai Umar, ka riƙe ne kai mata sallah don ta yi zina. Sai ce ta yi tuban da Allah ya karɓi tubanta, da za a samu dan Madina mutum 70 waɗanda suke ba su yi aikin alheri ba, sanadiyar tubanta ana shigar da su aljanna. Wai kai Umar, in tambayi ka, ka taɓa ganin wanda ya ba da kyautar kai ne ga Allah mai ɗaukaki mabuwayi, mutumin da ya yi zina in ya tuba Allah na yahi mai kuma shiga aljanna, kuma har yanzu ya ba da kyautar kai ne a jehe shi ya mutu yanzu? Kai ka taɓa ganin wanda ya taɓa yin haka in ba gaba? Sai Umar ya ce awo, lalle in dan da wannan da wannan. To kaga tuban da ta yi, manzon Allah ya faɗi cewa tuban Allah ya karɓi tuban, sanadiyar tuban ta duk duniya manzon Allah ya ce 'yan Madina sun yi kowa imani. Sai ce to ta yi tuban da za a ɗauko mutum 70 na mutanen Madina, wallahi sanadiyar tuban sa duk ana shigar da ita, ana shigar da su aljanna. Jama'a mun fahimta? To wannan duk dai abin da samu haka waɗannan kisoshi saboda mu fahimci cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun yi kuskure, manzon Allah yana tsaye musu mi hukunci. Don in akwai alaka ga mutum, babu wanda ya kai waɗannan mutane guda uku. An ce shi Misda, Abubakar sai da ya rantsuwa da Allah ya ce bai sake bashi abinci. Tun da kana cikin yara na, ma'aikata na, ɗan gidana, ka shiga cikin waɗanda za su wa matata ƙazai, ɗiyata ƙazahi. To ni Abubakar na amshi dukiya ta gare ka, kuma babu ne babu, kuma ban sake ci shi ka. Yayi rantsuwa, sai Allah kawo aya. Kaga ga aya da Abubakar take, sai Allah ya ce wala ya tali ulul fadli minkum wasa an yutu ulul qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ce wala ya tali ulul fadli minkum, masu falala daga cikin ku kada su yi rantsuwa, wasa'ati, masu wadata kuɗi. Kaga nassin Qur'ani ya ce Abubakar na da kuɗi, Abubakar yana da falala, yana da wadata. Allah ya faɗi hakan, ya ce masu dukiya cikin ku dalilwa, Allah ce kada su yi rantsuwa, an yi tu ulul qurba, wai ba za su ba ƴan uwansu ba makusanta don su yi musu laihi, su ce sun rance da Allah za su amshi dukiyarsu, sun rance da Allah za su yi kaza, za su yi kaza. Allah ce kar su yadda su sake yin haka. Allah yawa Abubakar wannan ya ce shin wai ku ala tuhibuna wal ya'fu wal yasfahu, su yi rangwame su yayi, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kuma kuna wa Allah laihi, ba ku son Allah ya yi muku? Sai Abubakar ta tsaye ce lalle aya ga da ni ciki, lalle ina son Allah shi ya yi mini. Kai bai ta taho ya mai san mai dukiya, ya ƙara mai, ya ce tahi, Allah ya ce ka in rantsuwa, ka in tike taimaka ma akan wanga laihi da kai, na tuba akan wanga aiki da ni. Sai ya ɗauki dukiyar bashi. Kai bayan kai ma laihi kace na rance da Allah wani babu ni babu shi, tun da ya min haka bai yi tsammani ba. A'a, kai rangwame, kai ma kana son Allah shi rangwame. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ba ku son Allah ya gafarta muku? Mun gane ma'anar ishara ta aka yi mana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. Magana ta ƙarshe shine sayyidina wato Abubakar As-Siddiq, wannan kakin kazahin da aka wana na Aisha, aka ce sai da Allah ya kawo ayoyi sana Abubakar shirya da ita, ko gai sai ta yi bi amsa. Ya ce wallahi da ni da mahaifiyarki Ummu Roman, wallahi mun yi ganin girman rayuwar manzon Allah da ke, mun hiso manzon Allah da ke. Kuma nassin Qur'ani haka Allah ya nuna, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sahabban manzon Allah sun hiso manzon Allah bisa ga kawunansu. Talha ibn Ubaidullah an halbo kibiya za a halba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk duniya babu wanda ya ga kibiyar nan sai shi. Kuma ya fahimci kibiyar directly ta uskanci cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuciya ce za ta cakewa. Ya ga to bari ya ga mina na ya hisu wanda yake iya basuwa akan rayuwar manzo Allah, sai ya ga babu abin da ya kai ijiyarsa, sai ya sheko da gudu, yayi wani sulu, ya buɗe ijiya ce, sai kibiyar ta kai. A'a, kana kare malamin sunna akan idonka, aiki sabo kenan. Yana kahe kibiya na kahewa, manzon Allah bai ga kibiyar ba, kibiya na kahewa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Dalha, Min waru sai ce halbo kibiya an kai ni ga lalle na hiso in ba da abin da ni hiso, duk duniya ba abin da nake so irin idanuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce rajulun yamshi wa huwa shahidun fil janna minhum man qada nahabahu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kadal hatu ibn Ubaidillah, sa za a kashe shi a wajen yaƙi, amma dan aljanna ne, buƙata ce ta biya, Allah ya cika mai guri ne. Ya ce kuma shi ne Talha ibn Ubaidillah. Sai manzo Allah ya kalle shi, sai manzo Allah ya ɗebe kibiyar, ya sa hannu ne mai albarka ya taɓe ijiyar da kibiyar ta kai, sai ce wallahi ijiyar na ma ya gani da ita bisa ga wagga ijiyar da annabi bai taɓa ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga mu'jizan manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabbai haka dora wasu take, ko wani aka ɗauko mai kissa ce sai kaga ya ba da gudunmuwa ga rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam he da kai ne. To wai suna za ta wayan kuma yanzu dan Najeriya bai zage su, ya zama zauna lafiya? Shi ne sakonan duniya kaga kana ganin mutum na zagin sayyidatina Aisha, kana ganin yana zagin sayyidina Abubakar, karara ya hito ya ce ya canya gadon manzon Allah, yayi kaza yayi kaza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun ko dan Najeriya na wallahi sai Allah ya jarabe shi da tahiya Zaria ƙasa da sa baƙaƙen tuwahi. Kaga shi ma ba ƙaramin jaraba ta ba. To makana mutum ya taka yayi tinkan tahiya ƙasa, ya sai da tela, ya sai da nagge, ya sai da hadda jakkai. Wallahi malam komi sai suka yi masa saki. Kaga wata jarabawa da ƙarshe kuma ga baƙaƙen tuwahi, ga baƙar zuciya, ga azaba Allah lahira. Tun nan duniya gaba ɗaya an samu kyama, kowa ya kyamace ka sanadiyar kana zagin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Menene rayuwa jama'a? Allah shi da al'umma. Wa anhu, an karbo daga gare sa radiyallahu anhu qal qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man sami'a rajulan yanshudu dalatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alayka fa innal masajida lan tubna li hadha, rawahu Muslim. Hadisi an karɓo sa daga Abu Hurairah har yanzu shi anhu, Allah shi da shi, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce man sami'a rajulan, duk wanda ya ji wani mutum yunshidu dalatan fil masjidi, shina cigiya abin da ya bace cikin masallaci. Kana cikin masallaci ka ji wani na cigiya, ana ba da sanarwa, ana ba da cigiya wani ya bace kwana 3 ba a gane ba, sai ka jiya da kunnuwanka cikin masallaci ana cigiya. Manzo Allah ya baka wani aiki, ga aikin da zaka yi, fa kul ya kul, ka ce ko ya ce la radda Allahu alaika, kada Allah ya maida abin ga gare ka, wanga abin da kake yi nema a cikin masallaci kai cigiya, Allah ka sa ka a gare. Manzo Allah ya ce ka ce haka. Misa sai ce fa innal masajida lan tubna li hadha, masallatai ba a gina su ba saboda cigiya. To jama'a, in dai cigiya abu an ce ba a gina masallaci ba kai ne, to ina ga kwana cikin masallaci da hira cikin masallaci da maganganu waɗanda ba su da alaka da lahira a cikin masallaci. Nawa mutum ya ɓace an ce ba a yi da a yi cigiya ba, sai dai a je Vision FM ko NTA FM ko wani abu na FM, a ta can a yi cigiya can an hagina su don bai da kuɗi. Masallaci wurin ibada ne. Aiki sabo kenan. Wallahi na ga wani hadisi da hankali ya tashi da ni karanta shi jiya, ma karanta ma wasu ɗalibai shi a cikin fiqh suna na Sayyid Sabiq. Duk wanda ya yi magana wadda ba ta da alaka da addini a cikin masallaci, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar alkiyama da shi da ni da shi zamu jayayya da Allah zaka faɗa. Wallahi jama'a mu gyara duk hanyoyin da ya kamata mu bi a masallacin ga mun bi, wasu kangararru na ba su ci. Kai ba sallah haka ba, ba itikafi ba, ba karatun Qur'ani ba, masallaci wani ibada na Allah cewa ya ma masu raya ɗakin Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, suka yi kaza, ba su jin tsoron kowa sai Allah. Allah ce waɗannan muna tsammani Allah zai shirye da su. Don haka ya zama muna ishara yanzu mun ji dai masallaci ma ba a cigiya. Manzo Allah ya ce ma in an kai cigiya ka ce ka a gani. To jama'a, akwai bambancin cigiya da sanarwa. Cigiya daban, sanarwa daban. Yanzu wani za a ɗaura mai aure nan sai ya ce a karanta invitation. Kaga wannan invitation ana gayyata ku za a ɗora ma wani aure ran Asabar karhe kaza, wanda Allah ya ba ikon zuwa ya taho a tai da shi karhe kaza, za a haɗu wuri kaza. Cigiya ta ko sanarwa? Akuya ta ɓace ko bunsuru, muna ba ku cigiya bunsuru mai kama kaza ko akuya mai kama kaza. Sanarwa ta ko cigiya? To cigiya an ka hana, amma babu laifi ana sanarwa, don babu hadisin da annabi ya hana sanarwa. Jama'a mun fahimta ko? Ko wani Allah ya mai rasuwa sai a tashi ana son a haɗu a yi jana'iza, sai a faɗi cewa lallai da Allah jama'a yan kare sallah Allah ya wance rasuwa kowa ne da Allah sai a hito. Wannan duk babu komi. Jama'a mun fahimta ko? To Allah ya kare mu. Don haka to bari mu tambaya, me ya hukuncin wanda ya ji an yi cigiya bai faɗi ga addu'a, bai faɗi ga magana? Ya saba mu manzon Allah, saboda umarni ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma in abin yana jawo jidali, yanzu misali abba ya ɓace, Allah ya tsare wanda ya tun da shi a kusa garin bari in gwatanta da shi, yanzu sai ya ɓace, Sai a zo nan wani ya tashi ya ci giya, sai mu ce ya Allah ka sa ka a gare. Don Allah yan abba ya za su ji? Kai, ina ko hadisi ga jama'a suna sauraron ka? Ya bace ba a gane ba, amma ga hadisi ingantacce, annabi ga yadda ya ce. To jama'a, abubuwa sai an san hikima, don kana jawo jidali wajen aiki da wani abu wanda ya tabbata, ko ba haka ba? Sai ka jaji sai hikima za ka sawa. An gane ko? Allah ya samu dace.
Ta mutum yana wajen masallaci ba irin wanda ciki.
Eh, wannan yana faɗi.
Sai ga lasifika ba.
Ai ga lasifika aka faɗi ka kama mu shi ya mun masallacin nan.
Allah ya sauka. Wa anhu radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aytum man yabi'u aw yuba'u fil masjid faqulu la arbaha Allahu tijarataka. Ga wani hadisi kuma, hadisi daga Abu Huraira. Kai, Abu Huraira ya ƙoƙari. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytum man yabi'u, idan kun ga wanda ke ciniki, aw yabta'u, ko yana sai suwa, fil masjid, cikin masallaci, wani ya zo ya yi cinikin wani abu cikin masallaci ko ya sai da wani abu cikin masallaci, kun ka gane, in ji manzo Allah, da idanunku, faqulu, ku ce la arbaha Allahu tijarataka, kada Allah ya sanya riba ga kasuwancinka. Allah ka haɗa ka da hasara. Allah, wagga sana'ar da kai cikin masallaci, ko ka sai suwa ko ka sayi, kada Allah ya sanya ma kasuwancinka albarka. Manzo Allah ya ce ka ce haka. Ashe jama'a, cikin masallaci ba a ciniki. Masu sayan data ko masu sayan kati ko a yi wani abu ko a je a yi kuskus ne, a sai shadda ko a sai yadi ko a yi wani abu, duk cikin masallaci ba a yi. Masallaci ba wajen kasuwanci na ba, a hita waje.
Wannan kana yi cikin zuciya.
In za ka addu'a ko awo ya halatta ƙwarai, ka dai aikata aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka sa mu dace. Rawahu Nisa'i wa Tirmidhi wa hasanahu. Eh.
Ƙwaryar masallaci ko haraba?
Kama a ƙwaryar masallaci.
Eh, bi ma'ana kamar nan ciki ga kan masallacin Juma'a akwai ciki, akwai kuma haraba.
Eh, na'am.
To cikin masallacin ko har da haraba duka?
In tambaye ka, haraba ana sallah wurin?
Eh, ana sallah.
To ai to waje do Allah ya ɗan yi tsira, kada mutum shi saba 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 ma. Bacewa abba. To bari mu kare, ka san na ba da damar cewa an kare aka tambayoyi. Wa ana Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tuqamu al-hudud fil masajid wa la yustaqadu fiha. Hadisi da an karɓo sa daga Hakim ibn Hizam, Allah shaida da shi, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce la tuqamul hududu, ba a tsaida haddudduka, fil masajid, a cikin masallatai. Wannan hadisi bai inganta, domin manzo sallallahu alaihi wasallam duk wani wanda ya laihi mafi yawa a masallaci aka kawo kararsa a masallaci, manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da umarni. In ana da alaka da bulala, a masallaci aka bulale mutum. In abin ya buwaya an taru, to ana hituwa haraban masallaci. Amma cewa ba a tsaye da haddi a masallaci, hadisi ne bai inganta ba. Sannan wala yustaqadu fiha, ba a ramuwa kisasi. In wani yayi ma kaza ka yi mai, wanda ɗebe wani kunne a ɗebe mai kunne, wanda ɗebe hauren wani a ɗebe mai haure, wannan shine ramuwa. To shi ma irin wannan ramuwa ka zo zakawa wani a rama ma, to ba za a yi wannan ba a cikin masallaci, sai an hito. Hadisin bai inganta ba. Don haka yana ana yi cikin masallaci. Don haka ana zartar da hukunci da dokoki da ka'idodi a masallaci, a ce to jama'a wurin gabe ya doka, don haka hukunci za a yi amma a hito waje, ko ba haka ba? Sai a hito harabin masallaci. Amma masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawa hukuncin da ake yi na ake yi, sai in za a jiwa da sai a hito musalla, wani wuri ne da ake warewa na ake jehe mazinata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamani ne ba a kama wani mutum ya yi zina, sai dai mutum ya zo da kai ne ya ce ya yi zina, sai a yi masa hukunci. An gane ko? Kuma an hana a naɗa kwamiti na binciken aikin mutane masu sabo, kuma shi ma laihi ne. A kula, ba gwamnati ba ta naɗa kwamiti ta ce a je a kama binciken masu sabo, a bi ka gida gida. A in dai ka bayyana da saƙonka ga hili an ha gani, to a kama ka ma hukunci. Dalilin wannan shine Umar bin Khattabi shi na rangadi wata rana, sai wani ya zo ya gaya masa, ya ce Allah taimaki Amir, gidan gawa mai gidan nan giya ya kashe, kuma yanzu haka an kawo ta, kuma yanzu haka zai kwankwadanta. Sai Umar ya riƙe katanga, sai ya tuluba tsulu, sai ya faɗa. Ko da ya zo, ga teburin giya, ga mai giya zaune, ga shi yana shan giya. Sai Umar ya ce na kan ma ka sha giya. Dan giya ya dariya ya ce kai, lalle ka kan min, na yadda na saba ma Allah so guda, kai ko taho kanan sabon Allah uku kai. Sai ashe dan giya mallami na. Sai Umar ya ce to, ya ce ƙwarai, ya ce to ina jin kai. Sai ce Allah madaukakin sarki abin da ya ce cikin Alkur'ani: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga gida, ghaira buyutikum, gidan da ba naku ba, hatta tusallimu, sai kun yi sallama, hatta tusallimu, hatta tasta'zinu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izinin gidan mai gidan, sannan kun yi sallama ga masu gidan. Allah ya ce kakka shiga gidana sai ka yi min sallama.
Ka min sallama? Sai ce a'a, ban yi ba. Sai ce kuma ya ce kakka taho ka ganan sai ka nemi izini na in na baka dama ka shigo. Ka nemi izini na? Sai ce a'a, lalle wannan da wannan. Sai ce to sabonka na biyu. Sai ce sabonka na biyu, Allah a na biyu, sabonka wannan duk guda ne. Sabonka na biyu, Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin Alkur'ani ba a riƙe katangar gina a shigo. Idan za ku shiga gida, ku shigo ta bakin ƙofa. Wala ta tulbuyuta min zuhuriha wa tulbuyuta min abwabiha. Kada ku riƙo katanga inda ku shiga gida. Allah ce a biyo ta bakin ƙofa. Allah ya ce kakka riƙe katanga, ka riƙe katanga. Ya ce a biyo ta bakin ƙofa, ka ƙi biyo ta bakin ƙofa. Sai ce to na ji wanga laihi. Sai ce laihinka na uku, Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi binciken asirin mutum. Bawan Allah ya yarda da giya ga haramunta, ya ɓoye, ya ruhe gidanai. Ha, Allah ya ce kakka bincikan, ka to ka bincikan. Sai ce eh to da Allah ka yi mai. Ce a ka tuba in tuba. Shikenan a zoje dan giya shi yana da ilimi. Jama'a, kaga kenan a hana kwamiti na hada gidan mutane, jama'a, gidan ma'aurata ko wani abu. In sako dai ya bayyana, ana kawo ma alkali ya yi hukunci da abin da ya bayyana gare shi. Amma dai ana da kwamiti masu kololo, to wala shari'a ba ta da wannan. Falasta lahu rabba wala alaihi wakila. Kai ba Allah hake ba. Kamar to kamar in hizba zan kasan su ko ina shiga suka yi. An gane ko? To Allah ya shirye mu. Allah ya shirye mu. Wannan hadisi kun ji, rawahu Ahmad wa Abu Dawud bi sanadin da'ifin, isnadin yana da rauni. Wa an Aisha radiyallahu anha qala usiba Sa'adu yawm Handak. An ji ma Sa'adu a ranar yaƙin Handak. Fadaraba alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khaymatan fil masjid. Sai manzo sallallahu alaihi ya gina masa bukka a cikin masallaci, li ya'udahu min qaribin, domin manzo Allah ya je gaishe shi kusa gare shi. Masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ji ma Sa'ad bin Mu'adh, aka halba masa kibiya, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ihtazza arshur rahman li mutu Sa'ad. Al'arshin Allah sai da ta girgiza, ta motsa akan mutuwar Sa'ad. Wani sahabi ne wanda manzo Allah na ji da shi sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam an taba kama mutanen garin Sa'ad, aka zo da su, an kama matasa da tsaki. Manzo Allah ya ce ban yi muku hukunci sai an kira mai gidanku. Akwai kyakkyawan fahimta tsakankanin da shi. Aka je, Sa'ad bai da lahiya. Manzo Allah sai ya ce a ɗauko shi saman abin hawa a kawo shi, akwai tambayar da nake son ya masa. Aka zo da shi. Manzo Allah ya kalli Sa'ad ya ce Sa'ad, ga mutanen ka nan an kama, an kama tsohi sun ki musulunta, an kama matasa sun ki musulunta, mi za ka cewa? Sa'ad bai ita shi, bai da lahiya, rashin lahiya mai tsanani, an halba masa kibiya. Sa'ad ya ce ya Rasulullah, duk wanda a tsoho cikin su a kashe shi, duk wanda an matashi a ƙyale shi. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce kayi hukunci daidai da wanda yake saman al'arshi, haka ya hukunci. Wa sama al'arshi? Allah subhanahu wataala. Misa Sa'ad ya ce a kashe tsohi, duk tsohon da ya shekara 60 ko 70, akwai wani addini da zaka isa shi? Ba ka isa shi, ba ka isa shi. Ya tahi, ya yi expiring. Don haka kwakwalwar nan ta tahi, komai bai iya ji illa kahirci in yana nan kahiri, illa musulunci in yana nan musulmi. Sai ce amma matasa ana tsammanin su musulunta saboda suna da jini a jika. Kuma sai an ka ba da umarni an kashe su. Jama'a, mun fahimta ko? Matasa an ka wanzar da su, an ka ƙyale su. To wannan Sa'ad bin Mu'adh, lokacin da Allah ya masa rasuwa, al'arshin Allah sai da ta girgiza, ta motsa saboda wani babban mutum cikin sahabi ya rasu. Sa'ad yana da jiki, mutum na mai jiki, kamar yadda Imam Ibn Qayyim ya kawo cikin littafinsa, mun gane ko, Mudarrijus Salikin. Da ya zo Allah ya masa rasuwa, sai aka ɗauko, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun ji Sa'adu ya rage nauyi, alhali wanda adda jiki in ya rasu kuma nauyi ya ƙara. Sai ce a anat alaihi mala'ika, mala'iku sun kasa hannu ne sun kama, inda ba su kama da ba ku ima gawarsa. Kaga wannan matsayi kenan na biyu. Matsayi na uku, manzon Allah sai sama da aka ɗauko gawarsa, annabi yana sauri wajen sanya shi, sai takalmin manzon Allah ya tsinki. Sai aka manzon Allah yana zubar da hawaye. Sai ce istaghfiru li ahikum almayyit, ku roƙan ma dan uwanku gafara mamaci. Was'alullah al-tasbit, ku roƙan mai Allah ya bashi ikon amsa tambaya, fa innahu al'ana yus'al, yanzu an fara tambaya ce. Sa'adu hadan aljanna na yana cikin mutane 10 da manzo Allah ya wa bushara aljanna. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'adu na ciki. Amma manzo Allah ce ku roƙan mai gafara, dan aljanna wa annabi ce ku roƙan mai gafara, ina gare ka kai? Wai da an kai gawa sai mutane su wace. Mutuwan ma ba ta zama muna waci. Amma a makabarta wani kan receiving din waya, a sabke kayan nan, a ba su kuɗi, a bari in to ai muna rasuwa. Wallahi kare haka ba ai muku rasuwa ba. Wannan dai an kawo rasuwa, shi an kawo rasuwa. Kai kan waya annan kana yi, an yi ma rasuwa. Mutuwa ba ta zama ma wa'azi, ta zama taskira. Wannan da ya rasuwa har abada kila ba ko lahira ba kwaduwa shi. Kaga abin da ya kamata sulalin nan na alakar rasuwan nan da ka taho kan biyo gawar, abin da ana son a ga wannan abin tsakankanin ku da kai da wannan sun karko. Ana son ma a ware wani wuri a cikin makabarta a yi wa'azi, A yi nasiha, a tunatar da mutane, jama'a, kowa ya diba nan. Nan wa gidana ina na in muna da rai ana cikin duhu babu wuta, ya muka ji ina ga an kawo wannan mutum? Duk inda adda wata kafa ko wani rami, abi a tushe wurin, a ruhe mutum, a bashi daga shi sai aiki ne. Jama'a, ya kamata mu raga mun ubangijin da zai muna tambaya a cikin wani aiwa mutane wa'azi, kuma wa'azi ya yi unhwani wannan lokaci. Jama'a, mun fahimta ko? To makabarta ma sata ake a ƙwarai ku. Wallahi wani babban mutum ya rasu, muka ba da umarnin cewa gaba ɗaya da 'yan agaji da kowa ka a yadda kowa ya ɗauki mashin sai an hito gaba ɗaya makabartar Tudun Wada tsohuwa. Ana nan ana rikici, sai ga wani an kama shi ya zo da makulli mastaki zai ɗauka haiju. Suka riƙe, suka ce ana gardama, yana cewa wala bugu mai an kai akwai uzuri, an ce an ba da umarni cewa kowa bai doka sai an hito gaba ɗaya. Sai an kama shi an ka riƙe. Ana cikin kama shi ana cinkoso, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko minti 2 ba a yi da kama wannan, za a hitowa bakin gate din makabarta an ka riƙe hannun wani, ya sa hannu ne zai doka waya wani. Allah, wani wace irin rayuwa ce? Mutuwa fa, makabartar sata akai. An kai ramno ramno, wani yayi noman shinkafa ya ce bai sai da ramno, mi an ramno, mi an arhon ramno, za a sanya mutum a daddale shi. Da daddare wasu suka zo da mota sun kai su mogal ɗin ramno, ramnon kabari. Jama'a, ƙarshe muke wa yanzu. Duk abin da baka tsammani ana yi muna yi wallahi. Jama'a, ƙarshe muke yanzu. In kai tunan kasa takalma ka ga ba naka ba, ka san ba naka ba ne. Na rance da Allah, mun taɓa tafsiri, muna cikin tafsiri, cikin sallah, kayan a ƙara tafsiri an ka ɗauke mun takalma da ƙofa ta gehe da ta gehe, da ni da alarma da liman da duk mamu, duk an kwashe mun takalma. Wani da buhu ya zo, ko musulmi na wallahi, duk ya kwashe takalma mutane. Sai ka rasa wai ba sallah ɗaya imani ba. Jama'a, akwai abubuwa da yawa waɗanda musulunci sun hakiraye su cewa haramun na, kada musulmi ya aikata su. Masallaci na wancan hanyar jami'a Dan Fodio University, ana sallar la'asar an ka ɗauki janaritu, janaritu ne an ka je ya tsaya. Sai ilada ya ce, "Ah, liman, an gyara la?" Ya ce, "A wallahi gyaran gabe ba, tun da kaga janaritun ga ya tsaya, wallahi gyaran gabe ba. Mutanen gana mun kai bara mun kamshi kuɗin su, to wallahi mu faɗa musu mun basuwa, kar su zarge mu. Sa'an mu kira baka nake ne ya faɗa mana da mi da mi ya sai, don wallahi bai ba." Suna gardama tsakankanin ladan da liman, kamar da ni da abba misali. Yana, "A'a wallahi, wallahi tallahi," in ce wallahi kare haka ladan kai kan tsoron Allah ka ce kuɗin mutane. Ana ganin an ce to a tawo a ɗauko janaritun don a kira shi baka ne. Ko da an ka zo an ka ci marota, shi gani yake kayan akalla asar ma an ramai shi barawun kacewa ɗaya ya aza ya goya ana sallar asar. Inna lillahi. Na taɓa ku labari wa sallar area boys. Wato mutum na ya zo zai sallah ya aji takalma ne gaba ne aji waya. Shi na nake koyo shi ina faɗa muku kuskure ne in mutum na ba da sallah a dunguza shi ya gaba, ba daidai ba ne. Duk an ka dunguza ka kai tsaye ka kate wanda duk an mamu in ya taho, in akwai wannan kuna tare to a jawo shi, kai liman kai tsayawa kanan. Kuskure ne tunguza liman gaba, ba daidai ba ne. Don haka da an ka zo ya aje waya ce mai tsada, ya aje takalma ne, sai area boys suka ce kai a'a, ya ce a ni bari zan juna da shi, in ni juna kai sai ka taho sai mu dunguza shi. Ah, shi kenan liman yana ce yana kira alhamdulillah, yana ta tajwidi ne. Sai ɗaya kaga ya samu fasinja, ya samu mamu, Allahu akbar, sai haka shi ma ya lallake. Kaga yanzu su biyu suke, yana ce yana ta karatu, yana ce yana karatu, sai ciwon kai, to babu mai arwala cikin su. Sai guda sai sun ka dunguza liman, yabba waya ce da takalma. Ko da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, babu mamu, babu takalma, babu waya. Kaji wani target din sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga sallah jama'a. Bai sake manciya da sallah nan ne ba su. Kaga Allah ka agace mu, Allah ya shirye mu. An gane ko? To an Aisha radiyallahu anha qala usiba Sa'adu, an ji ma Sa'adu yawmal Handak, ranar da aka yi yaƙin Handak. Fa daraba alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khaymatan fil masjid, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa masa bukka a cikin masallaci, li yaudahu min qaribin, domin ya je gaida Sa'adu kusa gare shi. Na haka ba laifi ba ne idan mutum bai da gida kuma masallaci na da haraba mai tsawo inda bai cin sahu, bai da alaka da cikin alaka da sahu, to sai a ware ma mutum a yi mai wani dan daki har Allah ya hore a samu. Don kaga wanga Sa'adu yana da dukiya, yana da hali, amma manzo Allah sai sama yana so ne zan hagai sai kusa gare shi, an ji mai an halbe shi ga kibiya, to sai manzo Allah ya sa an kai mai yan bukka nan wanda ake zuwa ana gaishe shi. An gane ko? Akan babin lalura. Ko yanzu akwai masallaci da haka nan da yanzu dai ina ganin ba a samu. Da ana yin masallaci sai a yi, kun ga masallaci na uku ai tsari ne, tsarin haka ne. Tunda kun ga gidan liman can yake gehe, gidan ladan da na'ibi duk gehe gehe suke.
To kaga irin haka nan duk dai masallaci ne, nan da nan takuwa ɗaya liman da shi shiga masallaci. To kun ga bai da matsala in an samu haraban masallaci an kawa wani mara lahiya wuri wanda ya kasance ana tsammanin kila yana da daraja ga al'ummar musulmi. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya wa Sa'adu wannan, kuma Sa'adu Allah ya masa rasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da akwai wanda zai tsira daga matsar kabari da Sa'adu ya tsira. Dan haka kowa sai kabari ya matse, Allah ka ba mu zuwa da kyau, sannan daga baya ya sake ka. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda akwai wanda zai tsira daga matsar kabari da Sa'adu ya tsira. Wa anha radiyallahu anha qalat ra'aytu Rasulullah, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzuru, yana kallo. Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo sallallahu alaihi wasallam yasturuni, yana kare ni. Wa ana anzuru ila al-habasha, ni ina kallon mutanen Habasha, yal'abuna fil masjid, suna wasa a cikin masallaci. Wato ita na Aisha ko da ta diba gehen masallaci, domin ɗakunonin ɗakin su na kusa na manzo sallallahu alaihi wasallam kusa ga masallaci yake, sai ta ga mutanen Habasha ana koya musu halbi, ana koya musu abubuwa na yaƙi. Sai na Aisha abin ya burge ta. Abin da burge ta, manzon Allah na dawowa masallaci sai gana na Aisha tana kallo, sai ce abin ya burge ki? Ta ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza haka hada ce, ya ce ta hau, ta hau, ya ce ki ci gaba da kallo, sai ke ce kallon ya ishe ki, aje ki. Ta ce tun da kallon ya isa, amma saboda in gwada mutane ina da matsayi ga manzon Allah sai sama nake jiduwa. Kaga wannan kai yau shiga tabawa matar ka dallo ka ɗauke ta ka raya waƙa suna ɗai. A'a, darakta, Allah ka agaje mu. To wannan kun ga zai ce wa ana anzuru ila al-habasha yal'abuna fil masjid. Wannan yana nuna mana kulawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga iyalinsa. An gane ko? Kada ka dawo daga tahiya ka ga matar kana leƙon garka ko wani uzuri ya kama za ta jawo jariri ka rada mata mari ko kai wannan ba daidai ba ne. An gane ko? Ana tausaya musu. Wa anha radiyallahu anha anna walida sauda kana laha khiba'un fil masjid fa kanat ta'tini fatahaddasu indi. Al hadith muttafaqun alayh. Wa anha, an karɓo daga gare ta na Aisha radiyallahu anha, Allah shaida da ita, anna walida sauda, lalle wata mata baka, kana laha khiba'un, ta kasance an yi mata bukka, fil masjid, a cikin masallaci. Fa kanat ta'tini, ita wannan matar ta kasance tana zuwa a wajena, fatahaddasu indi, sai ta yi hira tare da ni. Wannan mata ta musulunta, da ta musulunta ba ta da in zata in ta dawo wajen yan uwanta za su kashe ta. To sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta roƙa cewa manzo sallallahu alaihi wasallama a yi mata wani wuri wanda za ta kama ibada ta, Allah ya mata rasuwa. To sai aka ɗebe wani gehe aka yi mata. To in ta zo aka yi sallah azhur sai ta zo wajen na Aisha sai su yi karatu. To haka dai Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarta. Don haka musulmi, idan mutum ya shigo cikin addinin ku, ku musulmi, ku Allah ya azama nauyi ne. An gane ko? Ko Allah ya azama mi nauyi ne. Illa dai in za ka shiga addinin musulunci za ka shiga saboda wa? Saboda Allah. Kakka shiga don kai bara. Kuma daga nan sai a yi ƙoƙari a samun ma wani dan aiki wanda za ka zan ka yi, saboda ibada ba ta yi kuma babu aiki. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam albisaqu fil masjid khati'a. Tofin majina a masallaci kuskure ne. Ana cikin masallaci ka tafka mutane majina, kai daga nan masallacin ga namu ka san bai kama da wanda aka tafka majina ba. Don haka maganar cewa kana da majina, to ka tsaya waje, kakka shigo masallaci, ko kuma ka samu hankici ko wani wuri ta zuba ta, amma ba ka kwafta majina a masallaci. Ko da ma hadisi da muka karanta cewa mai sallah yana sallah gaba ga Allah, ba a son ya towa majina gabansa, ba a son ya towa gehen damansa, sai dai ya towa gehen hagu ko kasan kawahunsa. Na yi bayanin hadisin wancan sati, na ce banda wanga masallaci namu, masallacin da adda yashi ko laka, inda in ka towa kana iya jawo ƙasa ka yi mi ka ruhe ta, ka ruhe bannaka. Amma kaga nan da gani ai kaga ba magana towa majina, in dai ta taso maka ya ta waje Ko ka sa aljihu.
ko ka sa aljihu.
Tuna ai ko kyalle majina ai ɗahira ce, mai tsarki ce, illa dai babin kazamta ce. Dan yanzu kana hitowa wani ya kafta ma majina ga huska, kaga ya bau ya karo ma. Ga ka'ida ai ba boli ba ne ya zubo ma, abu ne ɗahiri, tsarki gare ta. Amma saboda babin tsafta zaka yi mi, zaka wanke jikinka. Mun gane ko? Da majina waga ta hayace da waga ta kaki, duk mai littafin malikiya duk sun tayi da cewa ɗahirai ne. Allah ya samu dace. To kun ji tohin majina masallaci kuskure ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kaffaratuha, abin da ke karkare zunubin nan ka towa majina masallaci, abin da ke karkarewa dafnuha, turbude wannan majinat. In Allah ya sa ka towa ta, to ka jawo ƙasa sai ka yi mi, sai ka ta. Wannan shine zai sa a yahi malahin da kai na zuba majina a masallaci. Wa anhu radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la taqumu sa'a, alqiyama ba za ta tsayu ba, hatta ya tabahan nasu, har sai mutane sun kama alfahari, fil masajid, a cikin masallatai. Ba a tsayuwa alkiyama sai mutane sun kama alfahari a masallatai. A kama alfahari a masallaci, waɗanda su ce gasa za mu kama yi, waɗanda su ce a ba gasa za mu yi ba, mu masallacin mu ya hi naku. Wani su ce wala ƙarya haka. Wani masallaci nan, wani mutum ya gina masallaci, babban mutum na inna waɗanda duk rabin na an san shi, ya gina masallaci. Da ya gina masallaci, sai tsohon masallaci da ake sallah ciki sai aka bar sallah, sai aka tare sabon masallacin da aka gina. To sai shi liman da 'yan kwamiti na tsohon masallaci sai ransu ya ɓaci, sun ga an gina masallaci kai tsaye an yi musu tawaye, alhali masallacinsu ya yi shekara nawa ana sallah ciki. Da ƙarshe sai suka yi sanarwa, sai suka kawo kissoshi na Ihya Sunna, littafin Dan Huɗu, cewa Mujaddadi ya yi hikaya duk masallacin da yake ya daɗe ana ibada, sai aka gina masallaci da niyya a roshe tsohon masallaci. Kan haka nan aka yi niyyar gina masallacin. To Shehu Usmanu ya ce a roshe sabon masallacin a zuba shara ya yi sallah cikinsa. Sai liman ya ta kawo kissoshi, ya ta kawo kissoshi. Sai shi alhajin da ya gina sabon masallaci sai ya jiya garin da an kai shi wasu kudu, ba wani gari ba, kaka ɗauki wani gari. Sai alhaji ya jiya. Da ya jiya, sai alhajin da ya gina masallacin sai ya taho tsohon masallaci ga sallar magariba. Kun san ga magariba da su ma an samu mutane. Sai zo ga magariba, an ƙare sallah, sai ya komo gaba, sai ya miƙe tsaye, ya ce: "Jama'a, assalamu alaikum." Aka ce alaikum. Sai ya ce: "To, suna na wane, wasu sun sani, makwabtan masallaci, wasu ba su sani ba. To bisa ga tsakani da Allah, dumumuwa ne jiya nake so in kare kaina ga jama'a, saboda al'umma su ne rahama." Ya ce: "Don haka na gina sabon masallaci tsakanina da Allah, don Allah. Kuma masallaci tsoho suna sallah a zuhur karhe kaza, ni ce a ƙara minti 15, duk wanda bai samu sallah masallacin ba ya taho nan masallaci sabo ya samu sallah, saboda shi ya an yawa." Ya yi bayani mai muhimmanci, kowa ya gamsu. To kun ga an kare. Sai ce kuma ni masallacin da ni gina fa na yi saboda Allah, kuma na ware wa masallacin nan wasu dukiya, sun da kan dukiyar ta ƙare saboda Allah akan hidimin masallaci. Don haka akan haka liman albashi ne ₦60,000, na'ibi ne ₦50,000, ladan 40,000. Kuma na ware wata 4 duk mamu 3,000. Da aka yi kiran sallah, limamin tsoho na tsohon masallaci shi ya fara tarewa can yayi nafila sabon masallacin, saboda amshi 3,000 da emi kan. Ai Annabi cewa yayi, da ɗayan ku ya san in ya zo masallaci yana samun kashi mai mai, ai ana fassara kashi mai mai kamar dukiya. Sai manzo Allah ce wallahi da an yi cinkoso wajen zuwa masallacin don a samu mi, a samu wannan kashi mai mai. Hadisi ne ingantacce, Allah ya shirye mu. To ko ya hankuri, hadisi biyu rage sai mu isuwa. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: uridat alayya ujura ummati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gitta mini ladadakin al'ummata, hatta alqazatul yukhrijuha ar-rajulu, hadda kazamta wadda mutum zai fitar suwa min al-masjid, cikin masallaci, sai da aka gwada manzon Allah ladar da Allah ke basuwa. Manzon Allah ya ce an gitta mini ladaddaki ga al'ummata irin ladar da Allah ke ba kowa. Ya ce hatta da kazamta wadda mutum ya ɗauke cikin masallaci, irin ladar da Allah ke basuwa, sai da manzon Allah ya gane ta, Allah gwada masa. Ba kazamta ba, in ka ga haki ko ka ga wata takarda ko ka ga wani abu ka ɗauke cikin masallaci, Allah zai baka lada. To sai malamai suka yi magana guda biyu. Magana ta farko shine, na ga hadisin da tsallake, zan dawo na kana daga hannu. Magana ta farko shine suka ce wannan an gitta ma manzon Allah lada, ina na an gitta mai lada. Wasu suka ce lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, ya je sama wajen amso mi, amso sallah. Suka ce nan an gitta mai lada daki na al'umma ce, irin ladar da komi kai Allah zai baka lada, sai da an gwada ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a cikin mahulki dai an gitta masa, domin ai saman da ya zo sai da ya ga 'yan wuta, ya ga 'yan aljanna, kuma ya ba mala'iku sallah ya dawo. Kaga don haka komi na iya bayyana. To kun gane ko? Don haka wannan hadisi yana nuna mana ba wai sai ladan ɗaya ba kai hidimar masallaci. Kun bar ladan da hidimar masallaci. Duk wani wanda yake iya aikin hidima ya yi hidimar masallaci ko na shi ya so ne. Manzon Allah ya ce sai da an hagwada mai adadin ladar da Allah ke ba mai hidimar masallaci.
Allah ka ba mu ikon aikata. To hadisin da na tsallake shine wa an ibn Abdullahi ibn Abbas ko? Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma umirtu, ba a umurtan ba, bi tashyidil masajid, akan yawaita masallatai. Wato shi manzo suna sama abin da yake so masallatai kada su yi yawa a zamani ne, saboda ana son haɗin kai, mutane su haɗu wuri guda. Kuma ai mun sani a da duk gaba ɗaya masallaci guda ake sallah. Shekarun da suka wuce ma gaba ɗaya masallatai yin juma'a uku akwai. Biyu sun kai shahara, daga baya an kai na Horhoro, na Bello da na Shehu. Daga baya an kai na Horhoro, ya riga na uku. Wallahi malam. Don haka da an kai masallatai ga kuma sai aka cika su, sai aka ya kamata a yi masallaci na uku, aka yi, aka ya kamata a yi masallaci Mabera, aka yi, aka yi masallatai. Waɗanga masallatai guda uku sun haifar da masallaci 58 jihar Sokoto, tsakankanin North, South da kuma wani yanki na Wamako da wani yanki na Kwari, tsakiyar Sokoto. Kuma duk cika su aka yi. Yau yanzu mai gida ya zo ya gina wani masallaci na juma'a yanzu, na rance ina yi muku rantsuwa da Allah, yanzu ne ba a daɗe da naɗa ni limamin juma'a ba, iyaka wata 3. In ka yi latti ana huɗu ba ta Hausa, ba ka samun shiga cikin haraba masallaci, ko masallaci na sabo. Kaga ya nuna an yi yawa. Don haka in an yi yawa ba laihi ba ne, ba biɗa na ba a yi wani masallaci. Jama'a, shi mun gane ko ba mu gane ba? Don haka ka ta wajen jayayya kawo mutane rikici, kun yi wata masallatai, kun yi biɗa, kun yi gida sai ya masallaci. Yawa an yawa laci, wallahi mun yawa. Masallaci yanzu da an gina shi za ga an cika shi. Ku je masallaci wa sabo yanzu wanda an ka buɗa, wanda mai akwai jare, wanda su Mallam Kabiru Gombe da Balalo suka zo wancan sacen gada ya wuce. Sabon masallaci ne an ka buɗa, amma babu ma wuri da za a tsaya. An cika sama, an cika ƙasa, an cika haraba, an yi kaza, an yi kaza, kuma an yawa. Kuma tsakankanin wannan shiya zuwa shiya kuma masallaci kusan shidda, wannan gehen bypass ne, masallaci kuma sannan juma'a shidda a akwai, kuma duk cika suka yi. Na kaga nan zamanin manzo sai sama babu yawa, don manzo sai sama ya ce nan ba a umurce da kaura masallaci. Kaga ga wani ya yi masallaci ka ce ya yi biɗa ko kuma ka hirta shi, dan ka san wasu kai gare su, ba son addini da kai da ka shage ku su kai ta kai mutane wuta. Allah ya kare mu. Hadisi na ƙarshe, wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ahadukum almasjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis, kada ya zauna, hatta yusalli raka'ataini, har sai yayi sallah raka'a biyu. In ɗayan ku ya shigo masallaci, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bana ya shigo, hadisi yayi aiki da shi. In ɗayan ku ya shigo masallaci, manzo Allah ya ce kada ya yadda ya zauna sai yayi sallah bi. Wannan ita aka ce mata tahiyatul masjid, gaida masallaci. Masallaci na biyar kan haƙƙin raka'a biyu in ka shigo, in kana da arwalla, da sharaɗi na biyu in kuma zama za ka yi a cikin masallaci. Amma in shigo za ka yi ka ɗauki wani abu kuma baka da arwalla, babu wanda ya wajibta maka yi sallah ciki. Jama'a mun fahimta ko? Imamu Nawawi a cikin littafin sa Al-Majmu Sharhin Muhazzab ya ce yin sallah cikin masallaci ko da lokacin da an ka hana nafila ne wajibi ne. Misali, kun ga Annabi ya hana sallar nafila bayan sallar asuba sai rana ta ɓullo. Aka tambaye shi misa, ya ce saboda wahina izin ta ɗulu'u shamsu, inna shamsa ya ɗalu'u baina karnai shaidan, wahina izin yazdulu lahal kuffar. Rana tana bullowa tsakankanin kahoni biyu na shaidan, sannan kafirai suna wa rana sujuda. Kai musulmi an hana sallarka ta yi daidai da ibada kafirai, shine sai an ka hana kai sallar subahin kuma ka sake nafila bayan sallar asuba, sai bayan la'asar. Manzo Allah ya hana nafila bayan sallar mi? Bayan sallar la'asar. Ita kuma an hana nafila bayan sallar la'asar saboda rana in za ta faɗuwa tana faɗuwa tsakankanin ƙaho biyu na shaidan, sannan kafirai kuma suna wa faɗuwar rana sujuda, aka hana kai sujuda a wannan lokaci. To yanzu mun fahimci abin da yasa an ce ba a sallar nafila bayan sallar asuba da kuma ba a sallar nafila bayan sallar mi. To sai suka ce in ya kasance nafila ta zawatil asbab, wadda take da wani sababi wanda hadisi ya ambaci a ita, to ko kayi ta babu komi. Misali yanzu nafila raka'a biyu in ka shigo masallaci aka yi rashin sa'a, ko kuma ce an yi sa'a ana karatu bayan la'asar, kana da Allah sai ka shigo masallaci da yin la'asar an sallama za a yin karatu, to an bi ka raka'a biyu, ka tashi kai raka'a biyu. Kaka ce ai ba nafila bayan la'asar, ai ana nuhin lokacin da rana za ta waduwa, irin ƙarfe 5:30 zuwa 6 an ka hana nafila, ba yanzu da yin la'asar ba. Ai Annabi ya ga wani bayan su bayan bai samu raka'atan alfajr ba, hadisi na cikin Abu Dawuda. Ya shigo masallaci don manzo Allah ya hana a yi nafila in an tada sallar farilla, hadisi ne ingantacce.
Jama'a, kada kan mai kwancewa, gaskiya ce ake faɗi. Da ya shigo masallaci bai yi nafila ko manzo Allah ya ce raka'atul fajri ta yi duniya da abin a cikin ta. Don haka ya ga kai yayi hasara, sai ya bi jam'in farilla. Da ya kare farilla sai ya tashi sai ya kabbarta sallah. Manzo Allah da ya kare sallah sai ya ce a salata ne ma'an, a salata ne ma'an, a salata ne ma'an. Yanzu sallah biyu za a yi lokaci guda, yanzu sallah biyu za a yi lokaci guda, sallah biyu za a yi lokaci, bayan an yi su bayan kuma a yi sallah. Manzo Allah ya ta faɗa. Bayan kare ya kare nafila sai zo jin annabi ya ce ya rasulullah, na taso dan zo masallaci sai ni ji ana iqama, sai ni jona ga sallar subahi, sai aka sallama ban yi raka'atul fajr ba, ita ta ne ramka. Annabi ya ce masa yayi daidai. Kalma yayi daidai sunna na ko biɗa?